Mama na, fim ya zo ƙarshe ko?
Gaskiya ne, Daddy, kuma gaskiya a Ɗalib sun iya fim mai ma'ana.
Eh, shi yasa ai tun kafin mu haife ki su muke kalla, domin su ne suke sanya fim ɗin da ya dace da iyali.
Gaskiya ne kuma, Daddy.
Sosai kuwa. Ah, maza ki je ki gaya wa ummanki an kusa fara fim ɗin Ummi Nawara, saura kaɗan kada a je a bata labari. Maza ki kira wuta. Fina-finai masu ma'ana ai su ne fim wanda za ka iya kallo da iyalinka.
Ke, ni dan Allah ba ta gaisuwa nake yi ba. Ke wallahi akwai matsala. Gayan nan fa gaba ɗaya ya ƙi yadda cewa ni matan aure ce. Sai ma kin ji irin maganganun da yake fitowa daga bakin shi. Ta ya za in kwantar da hankalina bayan ga wutan daji nan yana tunkaro ni?
Ai.
Dauta.
Dama mom, Daddy ne ya aiko ne ya ce yanzu in ga miki za a fara shirin Ummi Nawara a tasha At-Tarif.
Wow. To shikenan, je ki ga nan zuwa. Ashe dai baki kashe wayan ba. Ke dai bari kawai, wannan takadirin gayan yana so ya rusa min farin ciki na. Tom, shikenan dai za mu yi waya anjima. Na sai idan na daɗe Abu Hanifa da kanshi zai zo.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Allah ya sa dai ba su fara ba.
Ba a fara ba mommy, saura ƙiris a fara.
Ai na so kin yi nawa. A sa fim ɗin nan baki ƙaraso ba ga wanda zai baki labari.
Haba da in baka ban labari ba na san Dota za ta ban labari ko?
Ai Daddy ya ce kar in baki labari.
La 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 la, wato ku ce dama shiryo ta kuka yi ko? To ta Allah ba ta ku ba, Allah ya sa dai a gabana za a fara.
To ai na san dama yadda kike maita fim ɗin nan, ai ba za ki taɓa bari a sa ba a gaban ki ba.
Wazir, na lura ka fara wa alaƙar mu riƙon sakainan kashi. Ka manta ga baki ɗaya ina existing a wannan office ɗin. Kuma wallahi zuciyata ba za ta aminta da hakan ba.
To ai ni kuma ban ga wani abu na canji ba. Wani abu kika gani? Ba abin da na gani ya canja.
A baki ba? Amma ai a zahirance ba haka ba ne.
To ai ni ban ga wani canji ba. Saboda yanda kike da can a gurina haka kike har gobe kuma. Biki canja ba.
Ka maida ni tamkar hoto? Gaskiya ya kamata ka canza wannan salon tafiyan naka.
Haka tafiyar tamu za ta ci gaba da kasancewa. Saboda a kamfanin nan a ƙarƙashi na kike aiki. Kin ga kuwa ina ganin ai ba laifi ba ne dan na kira ki da 'yar aiki.
'Yar aiki? Yau ni ka kira da 'yar aiki, Wazir?
Look, ni fa kake fassara min magana ta. A kamfanin nan kike aiki a ƙarƙashi na kuma. So ina ganin ai ba laifi ba ne dan na kira ki da 'yar aiki na.
Naji a ƙasar ka nake aiki, amma ni ba 'yar aiki ba ce.
Ke, get out of my office. I say get out! Ina da abin da zan je yi. Ko biki ji ba?
Ka daina tunanin za ka yi soyayya da ni a lokacin da kake so, ka shiga zuciyata a lokacin da kake so, sannan kuma ka ce za ka rabu da ni a lokacin da ka ga dama. Wallahi ba zai yiwu ba. Oh, ai dama zan fita ko baka ce ba. Zan fita, amma ina so ka sani.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Minal, what are you trying to do? Me kike shirin aikata ne?
Da muryarka. So kake mutanen ofis ɗin nan su fahimci abin da ke tsakaninka da 'yan aiki?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Look Minal, ba na son irin wannan wasan. What is the meaning of all of this?
Ko so kake a fara zargin ka kana da halaka da 'yan aikinka?
Me yake so ne wai dan Allah?
Wannan, this is the first and the last warning. Ina so ka sani duk abin da za ka aikata, ina tare da kai. Ba zan taɓa barin ka ka shaƙi iska ba. Matuƙar za ka juya min baya. Ba na son wata jinsin 'ya mace ta raɓe ka, ko da ko a mafarki ne. Idan kuwa hakan ya faru, wallahi tallahi zan ɗauki mummunan mataki a kanta. If you say so.
What? You must be joking.
Kuma wallahi tallahi Wazir, zan tabbatar maka da abin da nake faɗa. Wallahi kuwa.
Ai wallahi da baki zo ba da kaina sai na nemo ki.
Me ke faruwa ne?
Wallahi ƙawata ina cikin tashin hankali. Daga zuwa ganin kayan ɗakin Yusra, gaba ɗaya mutumin nan ya biya ya nanike min sai ka ce maye.
Ni fa bana fahimtar waɗannan zantukan naki. Ki fito fili ki min bayani filla filla. Kin san kan nan nawa baya ɗaukan mugun ƙulli.
Ina maganan da muka yi da ke kwanaki akan bikin Yusra. Zan je in ga kayan ɗaki kamfanin da kika min magana. To na je na ga kayan su, gaskiya kayan su yayi kyau. Da har mun yi magana da su ma, na shiga ofis ɗin su mun gama magana. Zan ba su kuɗi sannan sai mu su ajiye mana kayan. In lokacin biki yayi sai su kawo.
To sai aka yi yaya?
To shikenan dai tunda na bar wurin ana ta kirana da sabon namba. Ana ta mun wasu irin maganganu marasa ma'ana, na kasa ganewa. Sai daga baya da na yi nazari na fahimta ashe wannan mutumin ne mai kamfanin yake ta kirana a waya.
To a ina ya samu namban ki?
To ni ma dai abin da na kasa ganewa kenan, saboda ni dai na san ban ba su namba na ba, kuma ban fita da katin Abu Hanif ba. Gaba ɗaya ina cikin ruɗani dai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
What seems impossible can turn into reality. Mota.ng is the pioneer Northern Nigeria application and one of the leading exclusive car selling websites in Nigeria. The app makes it easier to buy and sell cars at the comfort of your home. Simply download the app, register and post your car to sell. Also, if you want to buy, simply check out a nationwide list of affordable options on the application. Download the app at Play Store and Apple Store. At Mota.ng, simplicity is our pride. For questions, contact us on the following.